Shin ka shirya wa azumin watan Ramadan? Madalla da bawan da ya shirya tsaf domin riskan watan Ramadan, kuma yana kwaɗayin ayyukan alkhairi a cikinsa, kuma ya ƙudiri niyyar watsar da dukkanin munanan ayyukansa na asha, sannan ya ƙudiri niyyar kyautata alaƙarsa da Ubangijinsa subhanahu wata'ala. Musulmi na gari shine wanda yake tarbar watan Ramadan da ayyuka na gari waɗanda za su kusantar da shi ga Ubangijinsa. Shine wanda yake nesantar da dukkanin ayyukan sharri, sannan kuma yake rungumar ayyukan alkhairi, domin haƙiƙa shi wannan watan an wajabta mana shine domin taƙawa ne ga Ubangijinmu. Har ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta muku azumin watan Ramadan ne kamar yadda aka wajabtawa waɗanda suka gabace ku. Allah ta'ala ya shaida mana cewa an wajabta mana azumi ne kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke gabaninmu. Ita kuwa haƙiƙanin taƙawa shine nesantar da dukkanin ayyukan da Allah baya so da kuma zaƙewa dukkanin abin da Allah yake so. Dukkanin mai azumin da bai yi biyayya ga Allah ba, to haƙiƙa azuminsa babu taƙawa a cikinsa.